Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
To fa turkashi daga jamhuriyar Nijar ɗin dai mai sauraro, muna ɗauke da wani zazzafan martani daga bakin wata baiwar Allah wacce take tura zazzafan martani ga ilahirin al'ummar jamhuriyar Nijar masu ƙoƙarin zagi ga shugabanni na tarayya, wato irin su shugaba Muhammad Bazoum tare da Mahamadou Issoufou da kuma Tandja Mamadou, wanda ta tura wannan zazzafan saƙon ga ilahirin al'ummar da suke goyon bayan shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani, wato shugaban ƙarya wanda ba shugaba ba ne halattacce a cewarta. Butulawa butulci shi zai halakar da ku tare da shugaban ƙasar naku na ƙarya, domin tarayya ita ta samarwa da al'ummar jamhuriyar Nijar bakin magana. To mai sauraro, bara dai mu bakku da wannan baiwar Allah domin jin zazzafan martanin nata ga masu goyon bayan Janar Tchiani da kuma zagin tsofaffin shugabannin tarayya. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, a yi sauraro lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ku dai rashin godiyar Ubangiji shi zai halakar da ku. Butulci, butulci, wallahi butulci ko shi zai halakar da ku. Butulci wa Allah da ya halicce ku, butulci wa shugaban ƙasan, shugabannin da suka kyautata muku. Kuna magana wani ku tarayya ba za ta sake mulki a Nijar ba, tarayya ta ƙare mulki, tarayya ce mu ba za mu yarda ta sake. Ku a matsayin ku na kusuwa da tarayya ba za ta yi mulkin ba, ku gaya mana a matsayin ku na kusuwa, kusuwa da za ku hana tarayya, kusuwa, ko kuma a yanzu tarayyar barin mulkin ta yi? A yanzu tarayyar ta bar mulkin? Shi Cani ɗin ɗan menene? Ba ɗan tarayyar bane ba? Ko me ɗan menene a tunaninku? Shi ma ɗan tarayya ne, shi shugaban ƙasar naku na ƙaryar kenan. Kuma na gaskiyar ma yana nan ba sauka bai, kuma ba saukar zai yi ba. Ba saukar zai yi ba. Tarayyar ita za ta ci gaba da mulki. Inda wanda yake da ikon hana wannan abin ya hana. Inda wanda yake da ikon hana tarayya ta yi mulki ko ta ci gaba da mulki a Nijar, ko hana kusa niyya. Tarayya yau ita ta samar muku bakin da kuke magana da shi a duniya. Tarayya. Tarayya ita ta sama muku wannan. Da kuna yi? Da kuna yi? Wannan yakaran da kuna yi? Ko da kun san ma in shugaban ƙasa ya hau mulki, kun san ma yana yin wani aiki a cikin ƙasa, saboda ba ku saba gani a ƙasa ba. Ba ku saba gani ba a ce yau ga shugaban ƙasa ya zo ya yi muku wani abun alkhairi a ƙasa. Ba ku saba gani ba, ba ku san ma wannan ba. Ba ku san ma wannan ba, ballantana in ba a yi ba ku ji haushi ko ku huto ku yi yaƙado. Ba ku san ma da wai ana yi ɗin ba. Ba ku sani ba. Ba a yi. Ba a yin komai, yadda suka hau haka suke sauka. Ko ba haka bane ba? Sai a yaushe ne kuka san wannan? Sai da tarayya ta zo. Sai da tarayya ta zo. Da lokacin Tandja Mamadou Alhaji Karai da zuwan Muhammadu Isuhu. A lokacin ne kuka san da shugaba idan ya hau mulki yana yin wasu ayyuka na alkhairi da talaka zai amfani talaka ko kuma talaka ya gani a ƙasa ya ji daɗi. Sai da zuwan Muhammadu Isuhu ma za mu ce uwa uba Muhammadu Isuhu. Kafin zuwan tarayya da ya Nijar take? Yaya Nijar take? Kama daga biranenta har ƙauyukanta ya suke, har ita capital ɗin ya suke. Titina ya ka ƙirga su. A yi mai kanta da titi ƙwara nawa ne? Titina a Nijar wannan ya ka ƙirga su. Ku je a yau za su ƙirgu? Titina wannan a yau za su ƙirgu? Kafin zuwan tarayya kun san échangeur, kun san hanyar sama, sai dai ku ganta a tele don uban babanninku. Sai dai ku ganta a tele ko kuma idan kun fita zuwa wasu ƙasashe. Muhammadu Isu ne ya kawo muku. Makarantu da ƙwara nawa ne a Nijar? Asibitoci ƙwara nawa ne? Ma'aikatu ƙwara nawa ne? A yau za su ƙirgu? Za su ƙirgu a yau? Motoci na asibiti a yau za su ƙirgu? Motoci na sojoji, na kayan aikin tsaro a yau ya suke? A da kuma ya ne abin yake? Saboda tsabar rashin goda Allah irin naku, a cikin shekara 10 aka yi muku abin da ba a yi muku a shekara 50 da suka wuce ba. Ko kwatan kwatanci shi ba a yi ba. A cikin shekara 10 aka zo aka fito muku da ƙasa, aka haska muku ita a duniya. Dawa ma ya santa.
Amma a cikin shekarar nan 10 sunanta ya fita, a cikin shekarar nan 10 ta ɗaukaka, ta ci gaba, ta ci gaba, ci gaban da ba a zato, ci gaban da ba a zato. Aka samu duk wasu alkhairi, aka samu hulɗoɗi na manya-manyan ƙasashe, ake haɗa harkar arziki da yake kawo ci gaba, wanda ko duka wannan abubuwan su ne suke kawo ci gaba a kowace ƙasashe ma na duniya, wanda yau shine wannan baƙin mugun ya zo yake daddatse duka wannan abu, yake raba ku da shi, yake daddatse wannan alkhairan da babu wani shugaban da ya kawo su sai tarayya. Kuma yana yi ne ba dan wai ku ya kyautata muku ba, yana yi ne sau ya san da cewa ba abin da zai kawo muku wannan face asara da cutarwa ma hasili. Amma shi mai maslahar kanshi ce, intérêt in kanshi ne, intérêt in kanshi ne. Shi duk abin da zai ya samu ya tsira ko su samu su tsira shi ne suke dubawa suke yi. Gani suke wannan ɗan abubuwan shi ne zai sa tseratar da su, shi ko ba zai tseratar da su ba da komi. Wallahi al'azim, hasali ma kansu suke ƙara dirmiyawa, suna ƙara dirmiya ku, suna dirmiya ƙasar mu, suna dirmiya al'ummar mu, sannan su ma suna dirmiya kansu ne. Saboda su sun yarda komai ma ya rushe, komai ma ya lalace, inda za su samu mafita. Mafitar kuma ba za ta samu ba, bi izinin lahi a gare su ba za ta samu ba. Tarayya ita ta muku duk wani abu na alkhairi, yau ita ce kuke zagi butulalu.
To wannan kenan, Ilahu Jalla ya kare ya kuma kiyaye mu da sharrin da na sani. Mai sauraro, wannan zazzafan tsokaci ka saurara daga bakin wata baiwar Allah a jamhuriyar Nijar, wacce ta fito take ikirari da cewar tarayya ita ta amfanar da jamhuriyar Nijar har ta samun musu da bakin magana, wanda a shekaru 10 baya Nijar bata san halin da take ciki ba sai sakamakon zuwan shugabannin tarayya, wato Tanja Muhammadu, Mahamadou Issoufou tare da shugaba Muhammad Bazoum. Kamar yadda kuka ji dai daga gare ta, wannan baiwar Allah ta nuna cewar babu wasu shugabanni masu daraja da kima irin shugabannin tarayya, inda ta kira da Janar Abdurrahmani Tchiani shugaban ƙasar ƙarya, kuma na gaskiya ma yana nan zai zo. Sannan ta ƙara kira ga 'yan jamhuriyar Nijar kan cewar butulawa ne masu zagin shugabannin tarayya, babu inda za su je, butulci shi zai kashe su. Haka zalika tare da shugabansu na ƙarya don uban ubansu, kamar yadda dai ta faɗa. Bakin mugu ya datse dukkan alkhairan da tarayya ta kawo a jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai ta faɗa, wato Janar Abdurrahmani Tchiani kenan. To wannan batutuwa dai sun zo ne daga bakin wannan baiwar Allah wanda ta tura zazzafan saƙonninta, kamar yadda kuka ji dai daki-daki dalla-dalla, wanda ta kira cewar butulci shi zai halakar da al'ummar Nijar. Shugaban ƙasar su wato Janar Abdurrahmani Tchiani shugaba ne na ƙarya wanda bai zo da zimmar alkhairi ba, kamar yadda dai ta faɗa, akasin yadda wasu jama'a ke yabawa Janar Abdurrahmani Tchiani tun bayan juyin mulki, sai gashi ita kuma ta fayyace wasu al'amari akasin haka. To mai sauraro, da wannan dai za mu ce za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka, ko kuma kana da wani rahoto muhimmi kuma ko kuma wani saƙo wanda zai ja ra'ayi kuma zai tabbatar da wani gaskiyar al'amari a jamhuriyar Nijar ɗin, to ma iya jin ka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma muna roƙo tare da fatan alkhairi ga dukkan ilahirin al'umma masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame, ya kawo zaman lafiya da ɗauki a jamhuriyar Nijar ɗin, ya kuma kama wa Janar Abdurrahmani Tchiani da dukkan wani shugaba na ƙasashen al'ummar musulmi wajen danna shi da ƙoƙarin Hana shi yin zalunci ga al'ummarsa. Ilahu jalla kai mana wannan ba don halinmu ba, Allah ka iya mana, Allah mun tuba. Mai sauraro, da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.